Shi da laifin da ya samu ya roƙi Allah, to insha Allah Allah zai gafarta masa kuma zai tsira, zai koma kan hanyar. Sai ka karce shi, sai ya yi addu'a, ya roƙi Allah, amma roƙon ƙara rabbi anzirni ila yawmi yub'asun, Allah ka jinkirta mu zuwa ran da za a yawmin kiyama. To ko ya je ranar ba abin da zai same shi. Sai da ila yawmi yub'asun, ranar da za a yi huri ƙaho na biyu kenan. Huri na farko a yawon fa suri fasa ila bata samawati wal ardi illa ma sha Allah thumma nufiha fihi ukhra fa idza hum qiyamun yanzuruna. Zai je kiyama duk wannan da zai yi lafiya, saboda ranar ba za a kama kowa da laifi ba. Wa'annan kwanakin da suka rage shi ne kuma gashi an amsa addu'ar shi da ya roƙi Allah cewa tun da shi ya san gaskiya cewa Allah ka shirya da ni, to da ya zauna lafiya ko a nan duniya ko a lahira. Kanka ce kai ina kaza, amma abin da ake roƙi Allah da istihza'i. Mu abin da za mu duba a nan yana da abu ya yi karatun boko don ƙasar mu da tafiya a kan wannan. In kuma ka ga faɗa ki sai to kai ka shiga siyasa ba da kana kuma kana da kaga ka ce ka dora shi akan titi zai je garin da yake so kenan. Amma magana ba Imam Hassan bai ya wa man ikitara ba laysa turaku yufrad. Kanka hau kan hanyar ka je kana wa abin da ba layin ka ba ne, wannan ba za ka yi ba kai ba. Amma ka hau kan layi, ko me ya duba shi ko shi ko me ne ko Allah. Saboda haka shi wannan na turbul har sai yana cewa in kana hada huwa al-haqqu min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi azabin alim. Kuma ko roƙi Allah shi ma manzo Allah ya ce a kashe shi. Bayan da yawa labarin manzo Allah ya ce kashe shi, ya saurayi shi ga musulman da shi dan uwan shi ya musu biyu ne mawaƙa ne na ƙarshe a cikin Larabawa. Su da suka yi waƙin da saboda ya ce wannan shu'arar da muke fama da ita. Saboda haka sai ya ɗan uwan shi da musulunta, shi sai bai musulunta ba. Rabi'a imana ba irin ba ne mata suna da yaƙi turanci a kashe ta sai a kashe sai shi ɗan uwan shi Rabi'a ce kamar Ibrahim na suka shi ka san na san ka san ka san da son rai ba ya ci ta ce wasu ne ba sai ce ka musulunta ina hanyar ce za a ba ga maka zai shi ka kara gaba. To saboda haka sai ya zo kawai sai ya yi irin abin da gaban idan ya yi talassu ta ce mai zara sai ya bada gaban kawai ya so lafiya lau, lafiya lau ya shigo ko ɗan wanda ya ba yana zuwa ba ya shigo a da za a gama sa'adu a sahabu ha jarraba da yawa da yana ta yi sai da manzo Allah ya tashi ya cire a baya sai ya ba masa sannan ya ƙwace kansa ni ne ba ya Rasulullahi kowa yana kallon bar in kashe mutum ba.
فقال اجلس.
Sai da baka ce kai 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 ka kashe.
فليس ذلك لأحد إلا رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ba a kashe kowa don ya wani sai annabi. Ka gani ko? Yake ba a kashe kowa don ya zagi wani, shine fa laysa zalika li ahadi, ba a kashe wani in ba manzo Allah ya zaga ba.
قال القاضي أبو محمد بن نصر.
Ya ce
نعم، ولن يخالف عليه أحد.
Ba wani wanda shi, saboda haka ba za a buge shi ba a nan. Amma malamai da na faɗa sun yi saɓani, sai na Bakar, sai Umar, sai na Usman, sai na Aliyu, wasu sun ce a kashe wanda ya zage su, ba za a kashe su, duk matsayin su ne da sauran sahabbai. Kaga akwai saɓani.
نعم، فاستدل بهذا الحديث.
Sai wato malamai suka kafa hujja
على
za a kashe wanda ya zage wani sahabi ba.
على قتل ما أغضب صلى الله عليه وسلم.
Za a kashe duk wanda ya fusata annabi ko ya zagi annabi ko ya aibata annabi ko ya cutar da manzo Allah.
نعم، بكل ما أغضبه.
Kowane irin abin da ya kai har manzo Allah ya fushi da mutum ba kuma musulmi ba ne, kuma ko fushin ba wai ya yi wani laifi ba ne irin su musulmi ya yi laifi kamar da kuskure haka, to irin wannan fushin ba za a ce a kashe mutum ba. Kaga Usama tun Zaidin da.
Ya kashe